Assalamu alaikum warahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku martani tare da saƙo zuwa ga Mai Dubun Isa da kuma magoya bayansa akan maganganun da Mai Dubun Isa ya fito ya faɗa, inda Mai Dubun Isa ya fito ya nuna cewa shi ba ɗan Izala ba ne ba kuma sannan shi ba ɗan Tijjaniya ba ne ba, har da cewa Allah ya kiyaye. Tukun yayi wasu suka da wasu baƙaƙen maganganu da ya faɗa ga 'yan ɗarikar Tijjaniya. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da arziki kuma fasi matashin malamin ɗarikar Tijjaniya, wato Sheikh Suleiman Gambo, a ji irin martani da ya mayar masa tare da amsa da aka bashi a game da wannan maganganu da ya fito ya faɗa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Za ku ji ciwo 'yan ɗariƙa, amma na sani da ɗan izala ne ke mu magana sai ku ce ɗan ɗan izala ne shi, da ɗan wani guri ne sai a ce ɗan ɗan wani guri. To ni gani, ni ba ɗan izala ba, ni ba ɗan Tijjani, Allah kiyaye, ni ba ɗan Ƙadiriya ba, ni ba ɗan Shi'a ba, ni ba ɗan Naƙashafandiyya ba, ni da ba ɗan Arusiya ba. Ni mabiyin sunnar Manzon Allah, ni Ahlus sunnatun nabi, ni Ahlus sunnatun nabi, ni mabiyin annabi zalla, ba na dogaro da wani shehi ko wani wali. Ga waliyul auliya na bu wani. Idan karama kake magana, to annabi na da mu'jiza. Idan littattafan da aka buga kake magana, shehun ka ya littafi 10 ko 20, annabi yana da alƙur'ani. Idan magana kake cewa shehin ka yana yin bayanai, ana gamsuwa, ana jin daɗi da bayanansa, ku gaya masa annabi yana da hadisi.
To in ban da kai da abinka a mai baki da mudu, baki mai tsinin baki, ai ɗariƙan Tijjaniya ba ta buƙatar irinka, ba ta buƙatar irinka. Saboda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu tuni Allah ya kore musu, ya kore masa mutane irinku. Nafa anniyal ashrara daha wa saqali rijalut tuqa. Allah ya kore wa Shehu Ibrahim irinka irinka a cikin tafiyar mu. Wallahi ba mu taɓa samun su ba, ba mu taɓa samun irinka irinka ba. Ba za mu, me za mu yi da kai yanzu? Ɗariƙan hatta yi arhan da wai irinku za mu je mu nemi mu ringa tafiya da su. Mu tafiyar mu, ɗariƙar mu, ɗariƙa ce da aka gine ta akan doron soyayyar manzon Allah. An gina ta ne akan ganin girman annabi, an gina ta ne akan soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da kowa, fiye da komai. Ka ce kai ba dan izala ba ne, kai ne ba dan izala ba, kai ne ba dan izala ba. In ba dan izala ba ne, kai dan me kai? Ka ce kai dan iska ne, kai makareci ne, baki mai tsinin baki, kai tataccen dan iska ne. Saboda mu a ɗariƙan mu ba za mu yi komai da kai ba, ba ma buƙatan ka, ba ma buƙatan ka, ba ma buƙatan ka. Duk wanda ga muna tafiya da shi a cikin ɗariƙa masoyin manzo Allah ne, kai kuma maƙin annabi ne, ya bayyana ƙararra, mun san haka, kai ka sani, kai ka sani, kana ɓoyewa ne, amma saura kiris za a yi walƙiya, za a ganka, za a yi walƙiya, saura kaɗan za a yi walƙiya, fau fau za a ganka, baƙin munafiki, baƙin bama guje, saura kaɗan a gane ka. Wannan abin da ka ɗauko, wannan kwangilan da ka ɗauko, maza maza ka je ka gaya musu cewa fa sun gano ni, ba zan iya ƙarasawa ba. Maza je ka same su gaya musu, maza ka je ka gaya musu, ka je ka same su cewa wannan tafiyar ba za ka iya ta ba. Mu tafiyar mu ta masoya annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya gan shi a cikin tafiyar mu masoyin annabi ne, masoyin annabi ne. Kai kuma maƙiyin annabin ne, ba ka san annabi, kana haɗa kai da wanda suke cutan annabi, kana haɗa kai da wanda suke zaluntan annabi, ka haɗa kai da wanda suke ganin da su da annabi ɗaya ne. Baƙin munafiki, baƙin munafiki. An yi walƙiya mun ganka. Ba dama ka fake da annabin ne, annabin ya kai a fake da shi. To yanzu kuma mun gane cewa ka shiga rigan annabin ne, amma yanzu put za mu cire ka, wallahi wallahi sai mun cire ka, baki mai tsinin baki, sai mun cire ka, wallahi sai mun cire ka, sai mun gaya wa duniya cewa kai maƙiyin annabi ne wallahi. Mu ci gaba, mu je sai har sun ɗauka.
Tun ba za su ɗauka ba har sun ɗauka. Kuma alhamdulillahi, alhamdulillahi, wasu daga ciki sun fara gane tafiyar taka, sun fara gane cewa tafiyan kan nan babu Allah a ciki, tafiyan kan nan babu Allah, kuma ba a nufi annabin ba a cikin tafiyanka. Da yawa yanzu sun dawo, sun dawo baya. Wanda suka rage maka dama makwaɗaita ne, makwaɗaita ne wanda suka riga suka sai da addinin da ɗan wani abu, liyashtaru bihi thamanan qalila. Sun samu ɗan wani ɗan riba ɗan kankani, ɗan wani ɗan amfani ɗan kankani. To su kuma waɗannan musuluncin ma za a iya ba su kuɗi su yi wa musuluncin illa, kamar yadda kai ma ka ɗauko kwangilan da kai da shi ma wancan mai tsinin baki ɗan uwanka, da shi ma ɗaya mai tsinin bakin, da shi ma ɗayan mai tsinin bakin, kaga ya iya. Duk kuma shaidanu sai ga bakin su duka haka yake. Ni ban taba ganin ma hanci ciki da falo ba sai akan shi shaidani.
To alhamdulillah ‘yan uwa, martani tare da zazzafan raddi zuwa ga Mai Dubun Isa kenan aka saurara a yayin da matashin malamin ɗariƙar Tijjaniya Sheikh Suleiman Gambo ya mai masa da wannan martani ta a game da maganganun da Mai Dubun Isa ya fito ya faɗa. An ji yacce Mai Dubun Isa ya fito ya fara cewa shi ba ɗan Izala ba ne, sannan kuma shi ba ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba ne ba, Allah ya kiyaye shi, ahli sunna ne da sauransu. Inda an ji yacce Sheikh Suleiman Gambo ya mayar masa da martani, ya tabbatar da cewa ƙarya yake maganganun da ya faɗa, musamman ma a baya da aka ga ta tabbata cewa gashi su Alkanawi sun ga mai ziyara suna tattaunawa, sannan mai gemu a makogaro shi ma ya fito ya bayyana wa duniya cewa nasu ne, abokinsu ne. Ma'ana dai shi wannan Mai Dubun Isa ana zargin ɗan Izala ne, kawai fakewa ya yi ya ɓoye don ya ɓata ɗariƙar Tijjaniya, amma ɗan Izala ne, da sauran maganganu dai da aka ji da Sheikh Suleiman Gambo ya kawo. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don warwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.